من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Godiya ta tabbata ga Allah. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya kuma muna jinjina masa, muna ƙara ba masa. Allah ya ba mu lafiya kuma ya ba mu iko da dama na zuwa wannan masallaci domin aiwatar da ibadu kamar yadda ya wajabta mana. So da haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, yau hutuban Allah yadda za ta tattauna akan abin da ya shafi dukiya da ‘ya'ya, ganin cewa shugaban ƙasa yau zai gabatar da kasafin kuɗi, kasafi wanda idan Allah ya sa muka ji tsoron Allah, muka shigar da dukkan abin da aka alkawarin shigarwa a inda ya kamata a shigar da shi, ‘yan ƙasa za su ɗan ji sauƙi, talakawa su ɗan ji walwala, kowa ya ji daɗi. Amma idan muka wawure, muka hana waɗannan dukiyoyi zuwa inda suka dace, to yana ƙara fitintinu a ƙasa. Sannan mu kanmu mukan manta da manufofin da Allah ya halicce mu, manufofin da ya ba mu dukiya, manufofin da ya ba mu ‘ya'ya, dukan mukan manta da waɗannan. Mu jefa kanmu a matsaloli waɗanda a ƙarshe zai zame mana damuwa. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya gaya mana cewa dukiya da ‘ya'ya ado ne na duniya. Duk wanda Allah bai waɗannan, to zai zama abin sha'awa, zai zama abin wato nuni zuwa gare shi, abin girmamawa. To amma fa Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun, kyawawan ayyuka na tsoron Allah wanzazzu, kyawawa su suka fi alkhairi a gare ka akan dukiya da ‘ya'ya ɗin. Saboda Allah ya ce, domin ya ƙara fito mana da abin fili, ba mamaki wani zai ce, me ake nufi da albaqiyatu salihat? Abin da ake nufi da albaqiyatu salihat, malamai suka ce faɗar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan kalmomi su ne mafi alkhairi a gare ka, su ya kamata ka yi riko da su fiye da yadda kake riko da dukiyanka. Ba hana neman dukiya ba, ba hana neman ‘ya'ya ba, amma Allah ya maka bayani me mafi alkhairi a gare ka akan waɗannan. Saboda haka wannan Allah yana jawo hankalinmu ne akan cewa waɗannan dukiya ɗin mu neme su hanyar da ta dace. Mu neme su ta hanyar da ta dace, hanyar da ya halatta mana. Sa'an nan kuma ‘ya'ya da za mu haifa, kada mu nuna musu cewa dukiyar nan shine wani abin a zo a gani, abin ɗaukaka da sauransu. A'a, a musu kyakkyawan tarbiyya, a ba su ilimi, a koyar da su addini, a koyar da su albaqiyatu salihat ɗin. Kada a riƙa tara musu dukiya, dukiyar ma ta kasance ta hanyar da bata dace ba, a tara musu daga baya kuma su su salwantar da shi bayan baka nan.
Sai abin da suka ga dama da shi. Saboda haka ba a hana ka neman dukiya ba, ka nemi dukiya, ka taimaka da shi, ka yi aikin addini da shi, sannan ka koyar da 'ya'yanka abin da ya kamata su sani, kuma ka yi musu kyakkyawan tarbiyya, ka nuna musu amfanin dukiya, sannan ka nuna musu abin da yake mafi alkhairi a gare su. Allah yana cewa su ‘ya'ya da dukiya, almalu wal banun, zinatul hayatid duniya. Sannan kuma sai Allah ya ce ku sani cewa dukiyoyinku da ‘ya'yanku fitina ne a gare ku. Wato jarrabawa ce ta Ubangiji. Idan ka ci jarrabawa sai zama maka alkhairi. Amma idan kuma kai watsi da abin da Allah ya ce, ka tara dukiya saboda ‘ya'ya, ba abin da ka koya musu sai kashe dukiya. Yaro in ya tashi, ɗan ƙaramin yaro a wuni ya kashe sama da 10,000, wani ya kashe sama da 100,000, ya zama masa jiki. Ya zama masa jiki, ka koya masa shi abin da ya iya kenan. To tun da ku abin da ya iya kenan ba taro dukiyan ba, to kaga babu zaman lafiya, ba za a zauna lafiya ba. Saboda waɗansu abubuwa da ya kamata ya sani bai san su ba. Karatun addinin bai yi ba, wasu ma ko bokon ma ba su yi ba, saboda ganin dukiyar da aka tara. To da karatun ma ba za su yi ba, sai haɗa kai da abokan banza. Kuma ana gani ba a iya masu magana, ana jin tsoronsu. To ‘yan uwa musulmi, kowa ya kula da abin da ya kamata ya kula da shi. Wannan kasafi, waɗanda suka halarci wannan wuri su saurari imam da kunnen basira, kuma waɗanda suke da alhakin aiwatar da wannan kasafin, Allah ba su ikon aiwatar da shi yadda ya dace. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah zaunar da mu lafiya, kuma Allah sa kasafin da za a yi zama alkhairi a gare mu baki ɗaya.